A cikin irin kurakuran da muka yi la'akari da su shine irin yadda hakika yara 'yan kankana waɗanda ba su cancanci su yi zaɓe ba, 'yan shekara 11, 12, sai muka gane su, koko in ce mutanen waɗanda muka aika a hoge suka aiko mana da cewa hakika sun ga yara 'yan ƙanana suna zuwa suna kaɗa zaɓe koko suna zaɓe, abinda hakika ya nuna cewa mutane sun kawo sata, ko in ce sun yi sata ko sun yi ƙoƙarin yin magudi a cikin wannan tahiya. Akwai irin yadda 'yan siyasa suka yi amfani da kuɗi wajen sayan katin zaɓe, wajen sayan yara 'yan ƙanana, saboda mi? Saboda su musu zaɓe. Sannan bisa ga bayanan da muka samu, hakika akwai irin yadda 'yan siyasa suka yi amfani da irin makamman da gare su, ko in ce suka tozarta, ko in ce suka turza al'umma, inda al'umma ganin su, ko in ce kasance wasu a wuraren zaɓe, hakika ya kawo sawa mutane sun ji tsoron su kuma suka musu zaɓe. Sannan hakika akwai jihohi da yawa waɗanda muka ce ba ma zaɓe ne aka yi ba, magudi ne aka yi, sata ce aka yi, ƙwace ne aka yi. Kamar ka ɗauka akwai jihohi, ko in ce akwai mazaɓai a garin Tawa da Agadas waɗanda hakika za mu hutowa cikin bayaninmu na report wanda za mu yi, kundi wanda za mu yi, za mu hudda bayanai waɗanda marufi da lambar ruha da kuma irin magudin da aka yi da irin sace-sacen da aka yi da irin yadda aka yi ƙwace da zalunci da sata a cikin wannan zance. Ba a taɓa shirya ƙazamin zaɓe ba a jamhuriyar Nijar kamar a wannan karo, kai ya nuna cewa kamar ma Nijar ko Nijar ba ta taɓa shirya zaɓe ba, kamar karan harko ne aka shirya zaɓe. Abin Allah wadai a nan shine hakika irin yadda muka yi jan hankulan magabata cewa da an yi latti wajen sa hukumomi na zaɓe, an yi latti wajen sa hukumomi na ƙididdiga.